Bai da lahiya dan bai iya cin komi, tana aka ba shi abinci.
Tun da an ka haife shi bai taɓa ci wani abu ba?
Bai taɓa cin komi ba. Yunwa ce ta ci ƙarfin jikin shi. Shi yasa bai da kuzari, bai iya komi, sai an taimaka mai da maganinnuka da abin da kala abinciccukan da zai ci. To kuma gashi baban shi bai da ƙarfin ɗaukar nauyi na yanzu.
Kallon mu, haƙiƙa labarin wannan yaro labari ne matuƙar a ban tausayi wanda ya kamata a ci al'ummar mu a fito domin taimaka mashi. Wannan yaro ruwan da ganshi zai aza iyaka ta watanni 3 ko 4, sai dai dan zaman da ya kai ne za a gano cewa ba shekaru ba watanni na 3 ɗin ko 4 ba. A wannan yaro kusan shekara ta 2 da ɗan kwanaki, kusan tun da an ka halicce shi bai taɓa cin wani abu mai suna abinci ba, daga ruwan nono sai madara. Wanda a da mahaifi ne yana da hali, yana da mota da yake kasuwanci, yana tukawa, yana ɗauko mai daga kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya. Wanda bayan haihuwa ta da watanni 5 Allah ya jarabce shi a motar ta hita daga hannu nai, wanda haka yanzu na bai da wata sana'a da yake domin kula da iyali ne. Wanda an waye gari lokacin da ya kamata a ce wannan yaron yana cin abinci kamar kowa, bai iya cin komi daga madara sai madara. Wanda sun zauna asibitoci da dama, tun daga asibitin King Fahad har an ka zo a wannan asibiti ta Federal Medical Center da ke nan garin Gusau, wanda bayan likitoci sun ba su aune aune, sun yi waɗanda suka iya, wasu kuma har yanzu sun kasa. Wanda kafin mu zo a wurin su sai da mun ka tabbatar, mun yi magana da likitotan da ke kula da wannan yaro, sun ka tabbatar mana cewa idan akwai 50,000, 70 zuwa 100, insha Allah wannan yaro zai koma, domin yana fama da matsalar yunwa yanzu tashin farko. Akwai gwaje-gwajen da za a mai da ayyukan da za a mai, insha Allah ya ci gaba da rayuwa ta kamar kowa. Wannan yaro idan mun ka taimake shi, ba mu sani da zai zama a rayuwar duniya ba, kila shi ma ya zama mai taimakon al'umma. Allah ya jarabce shi da wannan matsala, wanda mu taimaka domin ceto rayuwarsa. Mun sani cewa da dama mukan ɗora labaruka al'umma kuma mukan taimaka masu. Garin mai so ya taimaki wannan bawan Allah zai iya zuwa wannan asibiti a gado na 9, sashen B, a sashen da ake kula da ƙananan yara, pediatric unit kenan, a nan asibiti da ke Federal Medical Center a Gusau, ko mu ce Jambulo kamar da an kai kiranta. Wanda kuma ke son ya tuntuɓe mu daga nesa zai iya kiran waɗannan lambobi da ke ƙasan wannan bidiyo a 006987496, ko kuma yana daga nesa yana so ya turo tallafi ne, zai iya turo tallafi ne asusun ajiyar mu na banki wadda mun sashawa kuma kun sha taimako al'umma a wannan asusun ajiya na banki. Wannan banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin UBA. Wanda zai taimaka masa zai tura masa a wannan lambobi kamar haka: 1026667806. Ga wanda zai taimaki wannan bawan Allah zai iya turo tallafin da yake da shi ko ɗaukar na wannan aiki gaba ɗaya domin ceto wannan yaro daga halin da yake ciki, wanda ba wasu kuɗi bane masu tarin yawa. Ku taimaka domin taimakon wannan bawan Allah. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifiya ta da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimakon shi. Me a cikakken sunanki?
Rashida.
Shekarun ki nawa?
35.
Wannan yaro da kuke da shi kan gadon asibiti, ya kuke da shi ya?
Ɗan ɗana ne.
Shi an nawa?
Shi an na bakwai.
Shi an nawa?
Bakwai.
Wata ne nawa da haihuwa?
Shekarar shi 2.
Biyu cicif ko biyu da wani abu?
Biyu cicicif.
To ga shi kusan zaune dai, amma kuma da wani abu ga hanci na yi. Me ka haura da shi ya?
Bai da lahiya dan bai iya cin komi, tana aka ba shi abinci.
Tun da an ka haife shi bai taɓa ci wani abu ba?
Bai taɓa cin komi ba.
To kun taɓa zuwa asibiti?
Lokacin da baban shi na da aiki muna zuwa muna ganin likita, ana rubuta mai magani. To dai har yanzu ba a kai ƙarshen lamarin ba, nan ba a dace ba. Har yanzu bai cin abinci.
Kin ce lokacin da babana yana da aiki. A aikin mi da babana ya kai?
Da direba ne.
To yanzu ha?
Yanzu bai da mota ga hannu kusan shekara 1 da rabi.
Bai da mota. To yanzu ga ku a asibiti.
Da kun ka zo asibiti me an ka ce maku?
An ce matsalar yunwa ce ta ci ƙarfin jikin shi.
An ce mi?
Yunwa ce ta ci ƙarfin jikin shi. Shi yasa bai da kuzari, bai iya komi, sai an taimaka mai da maganinnuka da abin da kala abinciccukan da zai ci. To kuma gashi baban shi bai da ƙarfin ɗaukar nauyi na yanzu.
Da kun ka zo na asibitin, akwai wasu abubuwa da an ka ce ku yi?
Eh, akwai su.
Kamar da mi da mi?
Akwai tasa-tasan jini kusan kala shidda da an ka rubuta mai da hoton ƙirji. Duk suna nan za a yi.
To kun samu yi?
A'a, ba a yi ba.
Yanzu to wani kira za ke ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo, ko in ce yanzu nan da yake zaune yana da ƙani?
Yana da ƙani.
Ƙani ne ya girma ne?
Ya ma hi shi girma.
Watan ƙani ne nawa?
Watan shi 2 cikin na uku.
Kuma ga alama ga ya zanna lahiya lau. Bai da, kawai dai matsalar ce ta yunwa an ka ce. To akwai wani abu da likitota sun ka ce muku wanda kila, ko in ce da ƙarshe, kina ji? Da ƙarshe wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimake ku domin samu a ceto rayuwar wannan naki?
To kira na guda ne ga duk wanda Allah ya hore ma abin taimakawa ya taimaka da a samu lahiyar shi.
Allah sa mu dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sule Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan asibiti mun shigo, kuma ga wannan yaro mai abun ban tausayi, saboda talauci da iyaye ne suka fama da shi ya wa haka ya sa sun kasa ci gaba da kula da lafiya ta, duk da mun zanta da likitoci sun ce ba su manyan kuɗi za a ci ba domin ganin cewa an yi wanga yaron magani ya dawo lafiya lau kamar kowane yaro.
To gaskiya abun akwai tausayi. Kana gani so da yawa akan rashin naira 50 ta kabu-kabu ana ɗauka naira 150 mutum ka tahi a ƙasa gida ne, balle babu abun gabaki ɗaya. Wannan akwai tausayi. Wannan yaro gashi an haihe shi, tun da an haihe shi an ce bai taɓa cin komai ba har yanzu, kuma har an yaye shi an mai ƙane. Dama dole a samu matsala. In an ka yaye yaro an ka cire shi daga nono, nono wani ruwa ne na sinadarin da suke ƙara gina rayuwar yaro in yana ƙarami har zuwa girman shi. Ko da ma bai sha ruwa ba, nonon kawai yake sha, yana iya rayuwa. To yau an ce an cire shi ga nonon, gashi ba wani chemical sai ruwa, bai iya cin abincin komi tsawon shekara 2. Kuma gashi an hau mashi ƙane, ƙanen har ya girma, amma dai shi bai girma ba, ƙanen ya fi shi girma. So nan muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen cikin garin Gusau su fito su ba irin wannan mutane gudunmuwa, musamman irin wannan asibiti ko asibitota da ke cikin jihar Zamfara. Za ka ga mutane daban-daban. Yanzu haka da muka shigo cikin asibitin akwai sama da mutum shidda ko bakwai waɗanda ga sunan ba su da abin da za su yi, ba su da mai taimakon su. Wasu marayu ne, wasu 'yan gudun hijira ne, wasu akwai uwa akwai uban amma babu, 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 babu. Idan ka kalli mahaifiyar shi ita kanta in ka diba yanzu haka ma tana cikin yanayi na yunwa na talauci, wanda yake ba ma yaron ba, ita ma tana neman ɗauki ko gudunmawa ko agaji. Bisa ga haka muna kira ga mutanen jihar Zamfara da maƙwabta da su riƙa zagayawa da na jihohi daban-daban, asibitota daban-daban, ana ganin halin da marasa lafiya suke ciki don a ba su ɗauki. Kuma muna neman gudunmuwa ko agaji ko ɗauki na gaggawa ga wannan bayin Allah, kasancewa gaskiya sun tagayyara. Wannan yaro ɗan ƙarami mai shekara 2, a taimake shi, a taimake shi, a ceci rayuwa ta yi don kada ya rasa rayuwa. Kuma dukkan masu neman mu a ofisin namu suna neman mu ta namba 08132494755 ko a ofishinmu da ke Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban da na jihar Zamfara suke ba mu al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum.